Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPF FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wanda al'ummar wannan jiha suka yi wa laƙabi da Nagari na Kowa, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha ta ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. Wannan matashi da kuke gani babban ɓarawon motoci ne, muka samu nasarar kama shi. Ranar 30 ga watan 11 na wannan shekara ta 2021 mun samu shigar da ƙorafi daga wata baiwar Allah akan cewa motar ta Honda Accord 2017, wanda ta saye ta naira miliyan 8,500,000, ta kai wanki wajen car wash da ke kan gadar Maidile, ƙaramar hukumar Kumbotso a nan Kano, wanda ta je za ta ɗauka aka nemi mota aka rasa, wato an sace ta. Bayan samun wannan ƙorafi, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, da na da dakarun 'yan sanda, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin CSP Alabu Latif, tare da basu umarnin lalle lalle duk inda wato wannan mota take a tabbatar da cewa an gano ta kuma an kamo ɓarayin. To, wanda Allah ya bamu nasara muka kai ga wato kama wannan matashi. Daga bayanai da muka samu a wurin mai kawo shi din wanda muna tare da shi, za ku je da ya ɗauki wannan mutum aiki ba tare da ya san shi ba, wanda a gurin kawo shi din kuma ya samu nasarar sata wannan mota. To dai gashi mai kawo shi din, za ku je daga bakinsa. Ba mu labari, me ya faru ne?
Wannan bawan Allah ya zo ya same ni, ya ce in taimaka masa da aiki, ba su da abincin da za su ci. Saboda haka na tausaya mai, na ɗauke shi aiki. Ashe ban san mugu ba ne, ɓarawo ne, ya gudu da motar mutane.
To dama ka san shi ne?
A, ban san shi ba, ban taɓa maganinsa ba sai wannan lokaci da ya zo min. Saboda haka ya zo min da ƙaramin yaronsa, saboda ƙaramin yaron ma na tausaya na ɗauke shi aikin. Ashe ban sani ba akwai wani nufi a cikin zuciyarsa, ashe ɓarawo ne ya gudu da mota.
To kai wannan kai abin da kai daidai, kawai ka ɗauki mutum aikin gurin wankin mota ka bar shi kuma ka baka san shi ba?
Gaskiya wannan abu da na yi, na yi taimako ne. To kuma daga ƙarshe abin yanzu ya zama min nadama. Na yi nadamar wannan ɗaukar wannan bawan Allah aiki.
Wani darasi ka ɗauka akan haka?
A, na ɗauki darasi mai girma, wanda ya kasance yanzu ma a ce in na koma gidan buɗe sabuwar makaranta domin mutane su koyi darasi a guna ya zo da karantar da su.
Me ja hankalinka ga masu irin sana'arka?
Gaskiya wanda masu irin sana'ata, saboda haka su sa ido su kula sosai. Ko ɗan uwanka ne sai ka tantance, ka je wajen mahaifiyarsa da wajen babanku, ya ce eh, ya amince a ɗauki wannan.
Allah kiyaye. Gashi dai shi ma dai zamu ji daga bakin sa. Matso ko? Matso, matso gaba. Me sunanka da ƙarfi?
Sana Abdullahi Sabo.
Na'am?
Abdullahi Sabo.
Shekarunka nawa?
Shekara 30.
A ina kake da zama?
A Daura.
To ga ka a hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, kuma ga ka ga wata mota nan, yes, ƙirar Honda. Ba mu labari, me ya faru ka zo Bompai?
Mota na sata.
A ina?
A Maidile.
To ba mu labari, ya aka kasace motar, da wani siga ka je?
Da sunan ya taimaka min. Lokacin na ji na ce da Allah ina neman taimako, ina da iyali kuma ban da abin yi. Ya ce to ya yadda, amma bai san ni ba, ta zai ɗauke ni aiki bai san. Na ce mai to, yake cewa to da yamma in Allah ya kai mu in zo mu je da shi ya ga iyayena ya ga wannan gidana. Na ce mai to Allah ya kai mu. Sai waye gari na zo, na ce mai mu je, yake cewa ya yarda da ni, ba wani an fara aiki ne da hima a lokacin mu je wannan bai samu dama ba. Ko sabanin kuma ya ce ma in ci gaba da aikin wannan, ina wankin mota. Sai aka bani muka wanke motoci haka. Akwai kuma wanda za su tafi, shi zai koma cikin gida da yake wani ƙofar gidan yana aiki. Ya ce ga mukullan mota, in sun zo da Allah an ba su da na mashin. A wajena duka aka bani. Mai mota ya zo, shi ma yaron shi, akwai wani yaron shi zai tafi, ya bani wata mota ya ce in ajiye mai. Sai na wanke mota. A lokacin ma ana ta kawo wanki, babu kowa. Wannan wajen ni ko da na gama wanke wannan.
Wacce kenan?
Wannan ta kusa da ni.
Eh.
Kawai he shawara ta, he na canza shawara, he na gudu da mota.
Ina ka tafi da ita?
Daura na tafi da ita.
To da niyyar me ka tafi da ita?
Da niyyar sata.
Na?
Sata ta ne.
Me za ka da ita?
A da in na samu mai sai in sai da, ina ta hawa ana bi na bashi.
Bin ka bashi ake? Nawa ake bin ka bashi?
Daura.
To nawa za ka sayar da ita da ka tashi kai? Kamar nawa ne za ka sayar da ita da in ka samu?
A ni in dai ta biyan bashi, ni na ɗauka ƙaramin mota sai ban.
Eh, misali to kai nawa kai niyyar sai da ita ko?
A ni a niyya ta kila za ta yi miliyan 3.
Sai ya karɓa kawai.
In biya bayan da ake bi na sama da miliyan da ake bi. Ni ban san kuɗin ta ba.
To wannan kayan da ake ciki na ciki kuma ya kai da su?
Anan jingina sa na ba da.
A naira nawa?
Naira wani 5,000.
To ya kake da sace-sacen motocin a baya?
La, a karin farko ne wanda ban taɓa yi ba.
To dama haka ake faɗa. To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji ya faɗa, wannan dai ba ƙaramar nasara ba ne Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu, wanda wato bayan wannan mota da ya sata, wato muka yi bibiya, To alhamdulillah, wannan sai ya zama izina ga al'umma, musamman wanda suke ɗaukar ba san daga ina suke ba.
Allah ya taimake mu tare da muka samu nasarar dawo da wannan mota mutane
Kana sana'a ko kana gudanar da wata sana'a, kawai kaga mutum ya ce zai taya ka aiki ko sana'a ko wani abu dai da zai mu'amala da dukiyarka, kawai ka bar shi, baka san asalinsa ba, baka san daga ina kake ba suke ba. To da Allah a kiyaye don gudun fadawa hannun irin wannan. Wannan da kuka gan shi yanzu haka dai yana babban sashen binciken manyan laifuka wato da ke Bompai, wanda kwamishinan 'yan sanda ya ba da suka taimaka mana ganin cewa ya zo hannu.
A wannan jiha da bincike Allah ya raba mu da sharrin Allah ya ƙara ba mu zaman.
Mun gode,